Ƙungiyar Mata Musulmai ta Tarayya, wato FOMWAN, shiyar jihar Adamawa, tana mai miƙa godiyarta na musamman ga Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri tare da mataimakiyarsa Farfesa Kaletapwa Farauta bisa taimakawa da gwamnan ya yi na taimakawa mata da kuɗaɗe da za su bunƙasa harkokin kasuwancinsu yadda ya kamata. Ƙungiyar, ta bakin amiranta Hajiya Khadija Buba, ta ce Gwamna Fintiri ya taka rawan gani wajen taimakawa marasa galihu, musamman ma mata, wanda hakan zai ceto su daga cikin mawuyacin hali da suka shiga. Da wannan nema amiran ta kirayi ɗaukacin al'ummar jihar Adamawa da su kasance suna baiwa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri haɗin kai da goyon baya domin ganin ya samu nasarar gudanar da ayyukan ci gaban jihar. Ta ci gaba da cewa:
To, alhamdulillah, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, mun gode wa gwamnanmu Fintiri wanda Allah ya bashi iko ya ɗauki nauyin ya yi wa mata empowerment. Ita deputy shi Professor Kaletapwa da shi muna godiya sosai. Muna godiya da Allah ba su iko su yi ma mata wannan taimako, su ba wa mata jari. Muna nan zaune suka aika aka kira mu, muka je, suka ce to gashi ita deputy da shi director DG Paweka ya zo ya tuntuɓe mu da mu same shi mu je wajen ita deputy governor. Da muka je kuma suka ce to mu je mu yi shiri, za a empowering mata. Muka dawo, muka zo muka yi meeting, muka shirya, aka kawo forms guda ɗari ɗari, aka ce mu ba kowane local government, 21 local government, a amirori FOMWAN, mu ba su wannan, su kuma su tura to the grassroots su ba wa mata gajiyayyu, mata mabukata. To mu kuma mun ɗauka mun ba wa amirorin FOMWAN na 21 local government forms ɗin nan kamar yadda shi gwamna da mataimakiyarsa Professor Kaletapwa Farauta suka ba mu instruction, mun aiwatar, mun tuttura wannan bisa ga umarninsu mun bayar. Kuma forms ɗin nan an babbayar a yadda ya kamata a bayar, an rarraba a cikin 21 local government nan.
Hajiya Khadija Buba ta kuma kirayi waɗanda suka amfana da taimakon da cewa:
Ma waɗanda suka samu wannan taimako, don Allah don Annabi, na san dai ana cikin rashi, wasu ma ba su da abinci. Komin yaya, kar ku ɗauki kuɗin nan gabaki ɗaya ku kashe shi. Kamar yadda wannan da nake tare da ita ta nuna min cewa ita ta je ta ɗan samu, ta ɗan zuba jari kaɗan, ta ɗan sai abinci kaɗan, kuma daga ciki tana ɗan samun abun da take biyan buƙata da 'ya'yanta. Don Allah kowa ma ya ci gaba. A yi amfani da kuɗin nan ta hanya mai kyau, kar a bari ya lalace, kar ki je ko ki sayi zani ko ki ce za ki canja ɗaki ko za ki sayi kujeru, duk wannan ba lokacin ba ne. A lokacin da muke ciki lokaci ne wanda za mu yi haƙuri. Idan kika haƙura kina amfani da kuɗin nan kaɗan kaɗan, riban da kike samu sai ki raba shi kashi uku, ki yi amfani da kashi ɗaya, ki ajiye kashi biyu, kashi ɗaya kuma ki ƙara jari. Sai ki ga cikin ikon Allah da addu'o'i da haƙuri, Ubangijin Allah zai sa a cimma buri, kuma wannan hardship da aka shiga ciki duk zai zama labari.
Malama Fatima tana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da taimakon, ta bayyana yadda ta samu taimakon tare da godewa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri.
Na haɗu da Amira FOMWAN, da sanadiyar dalilin haɗuwa da ita ne ya sa na samu wannan. Kamin lokacin ma in samu wannan ɗin, na haɗu da su, ina gaya musu yanayin da nake ciki, ina bara ne suka same ni. Sai ina gaya musu, suka ce saboda me nake bara? Na ce saboda ba ma da kwanaki muke yi muna cin tafasa, ba ma da abincin da muke ci. Muna kwana 3, 4 haka ba ma da abincin da za mu ci, sai dai mu ci tafasa. To shi ne ɗaya daga ciki ta bani 1,000, ita kuma ta ce mini in je a gida, ita Amira FOMWAN ɗin. Mu je a gida, muka je a can gidanta, ta taimake ni, ta bani masara da kayan miya, ta bani kuɗin mota na je gida. Kan lokaci lokaci haka tana taimako na da abincin da za mu ci.
Bayan haka kuma har ilo ta ɗauka shinkafa ta bani, ta ce in je in samu gona in shuka. Na shuka, ta bani, ta saya min maganin feshi, na je na saka, na kashe ciyawa. To ana nan sai ga wannan ya fita, sai ta ce mini in zo ga wani taimako ya fita za a taimaka mana. Shine sai na zo aka muka na buɗe akawun, ta ce in buɗe akawun za a taimake mu, na buɗe akawun aka taimake mu.
Nawa aka taimake ki da shi?
50,000 muka samu.
Su waye ne ya baki wannan 50,000?
Da aka ce kyautan daga Sintiri ta fita.
To wane godiya za ki mishi?
To gaskiya ina mai godiya sosai ba kaɗan ba. Na gode, Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya albarka. Allah ya kare shi kuma ga sharrin maƙiya da munafukai. Ubangiji Allah ya sa ya zama mai babban tausayin talakawa Najeriya.
Ita kuwa Hassana Abdullahi ta ce a baya ta shiga wani yanayi na matsin rayuwa, amma yanzu kam ta samu sauƙi don kuwa ta kama sana'a gadan-gadan biyo bayan tallafi da Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi mata.
Dalilin Amira FOMWAN ne na samu wannan taimakon. Saboda ni ma na shiga yanayi ne lokacin da mai gida na ya rasu, ina lallaɓawa da yara shekara na 2 har zuwa 3 dai muna tura rayuwan dai a wahala tun mun fita hijira, ni 'yar Michika ne. To da yake muna nan ɗin sai Allah ya zo ya haɗa ni da Amira. Abun ma da ya kai yanayi dai abun turin ya kai bango har ya koma yara na nake tura su je su yi bara mu samu abun da za mu ci. Na bi baffanin, na bi su su taimaka mana, babu. Filin da babansu ya bari ma sai suka sayar. Na ɗan samu fili na ni ɗin ma na yi gini in samu su taimake ni in rufe, ya gagara har an buga rafta. Yanzu ina zaune ruwa yana yoyo a kaina. Abun sai a hankali, na rasa yanda zan yi. To sai Allah ya taimaka mini, Amira nan ta min hanya, ta ce to ki zo gashi ana rubuta wani form. Kina da banki? Na ce eh. Shine na zo da aka rubuta form ɗin, Allah ya taimake ni na samu 50,000. A 50,000 ɗin ina masa, ina cincin, muna samun abun da za mu ci da yarana har ba mu kwana da yunwa ba.
To wane godiya za ki wa FOMWAN ɗin da ita da kuma gwamnatin da suka baki wannan?
Alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode musu taimakon da suka yi min, Allah ya saka musu. Gwamna Allah ya kai shi gaba gaba har gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don ya min taimako ba kaɗan ba. Allah.
Aƙalla mata 10,000 ne dai waɗanda suka fito daga dukkanin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar ta Adamawa suka amfana da tallafin da kowannensu ta samu naira 50,000. Alhassan Haladu, labaran Annur.